Maganganun da wasu suke marasa daɗi a janabin nan mai albarka. Yanzu idan ka ɗauko, zan yi amfani da hadisai guda biyu da farko. Hadisan nan guda biyu, ko in ce hadisin nan guda ɗaya na farko, Imam Bukhari ya kawo shi, haka Imam Muslim ya kawo hadisin, haka Imam Abu Isa Tirmidhi ya kawo a cikin sunan ɗin shi, haka Abu Dauda ya kawo a sunan ɗin shi, haka Ibn Majaha ya kawo, haka Imamu Malik ya kawo a Muwadda, haka Imamu Dabarani ya kawo wannan hadisin, Imamu Bagawi ya kawo. Duk mafi yawan masu ta'alifa ɗina na hadisai da yawa sun kawo wannan hadisin. To in ka ɗauki na Imamul Bukhari kaɗai, hadisin ya zo ne ta hadisin Usamatu ɗan Zaid ne. Sai ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce a sun kawo shi ne a Kitabul Fara'id, a cikin magana na gado. Ina ba ta ana tare da ni. A cikin magana ta gado sai ka kawo hadisin. A hadisin sai manzon Allah ya ce la yarisul muslimul kafira wa la yarisul kafirul muslima, la yarisul muslimul kafira wa la yarisul kafirul muslima. Wannan a ruwayar Imam Muslim kenan a sahih ɗinsa. A nan Imamul Bukhari ta ce la yarisul muslimul kafira walal kafirul muslima. A nan Imamul Bukhari sai aka cire yarisu ɗin na biyu, haka ya zo a ruwayar. Ma'anar hadisin shine manzo Allah ya ce la yarisul muslimul kafira, musulmi ba zai ci gadon kafiri ba. Idan mutum babansa kafiri ne, sai baban ya mutu, kai kana musulmi, baban yana kafiri, to idan baban ya mutu, kai musulmi ba za ka ci gadon wannan baban naka kafiri ba, shari'a ta hana. Haka idan mutum yana musulmi ya mutu, ɗansa kafiri ba zai ci gadon shi ba, kai tsaye kawai manzon Allah ya hana. Laɗin nan nahiya ce ba nafiya ba ce, ba zai ci gadon ba. Musulmi ba zai ci gadon babansa kafiri ba, kafiri ba zai ci gadon babansa musulmi ba. Ana tare da ni? Ta idan ka dawo Imamu Zahabi a cikin littafinsa na Siyaru a Alamin Nubala, a jizi'insa na farko, jizi'in farko a shafi na 41 in ba na manta ba, sai ya kawo magana akan nasaba ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya kawo magana akan nasabar manzan Allah, shi Imamu Zahabi a littafinsa na Siyaru Alamin Nubala a jiz'in farko shafi na 41, da ya koro magana akan iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zo inda har yake cewa, inda yake magana akan iyayen annabin, sai ya ce ai mahaifin annabi Sayyidi Abdullahi a lokacin da ya yi wa fati, sai ya ce shekarunsa 25, shekaru masu albarka. To a lokacin da Sayyidi Abdullahi ya wafati, Imamu Zahabi sai ya ce a lokacin shi kuma annabi yana da wasu watanni. Mana wata ruwaya ta ce an haife shi, ɗaya ruwayar da ya kawo sai ya ce yana ciki, yana ciki. Ya ce babi ma ya aje masa musamman fa, ya ce zikiru wa fati Abdullahi bin Abdulmuttalib. Haka ya faɗi babu zikiru wa fati Abdullahi bin Abdulmuttalib. Ya ce nan ambato ne na wafatin mahaifin annabi Sayyidi Abdullahi dan Abdulmuttalib. Da ya koro bayanin har ya zo inda yake cewa fataraka Abdullahi minal mirasi, sai yake faɗin abin da manzan baban annabi ya bari na gado. Ya ce fataraka wataraka Abdullahi minal mirasi, sai ya ce Umma Aiman wa kamsata ajmal wa ganaman. Sai ce baban annabi ya bar gado Nana na Ummu Aiman, baiwarsa ce na Ummu Aiman. Sannan ya bar raƙuma guda biyar, sannan ya bar tumaki, bai faɗi yawansu ba. Da ya kawo wannan abubuwan da baba annabi ya bari, sai ya ce fawarasa nabiyu, fawarasa zalikan nabiyu sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce manzan Allah sai ya ci gadon wannan kayan da babansa ya bari. Ana tare da ni? Wancan hadisin yana Imamul, yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Sahih Muslim. Annabin ne da kansa ya ce la yarisul muslimul kafira, ba yadda za musulmi ya ci gadon kafiri, kada musulmi ya ci gadon kafiri. A nan kuma sai aka ce baban annabi da ya wafati ya bar gado, gadon da ya bari Nana Ummu Aiman da baiwa guda ɗaya da raƙuma manya guda biyar da tumaki. Wa ya ci gadon? Sai aka ce annabi shi ya ci gadon. Imamu Zahabi ya kawo a cikin Siyar A'lamin Nubala. To idan muka duba a nan, in ka ɗau wannan ka haɗa da wancan, me yake nuna maka? Musuluncin iyayen annabi kawai. Ina ba ta mun gane. Ya za a yi annabi ya ce musulmi ba zai ci gadon kafiri ba, kuma ya zo ya ci gadon wanda wasu, wal iyazu billah, suke ganin ba musulmi ba ne? Ina ba ta mun gane.